Mutane guda biyar da kada ku kuskura su ga WhatsApp status ɗinka. Ka rufe su da gani ka zo ka ce, "Thank you, Alhaji Abis, na gaya ma gaskiya." Na farko, boss ɗinka a wajen aiki, me yake yi a status ɗinka? Sai ka je wata ana ma faɗa a ce ai na kana yin kaza da kaza. Ko TikTok kake ko me kake, ka je ka toshe shi kada ya ga abin da kake a social media. Na biyu, abokanka na aiki, musamman ma munafukan. Ai kowa da gani da hankali, kai ka san abokanka na aiki wanda suke da munafurci. Ba magana soyayya, ba magana mutunci, ka san da cewa suna lissafa abin da kake a rayuwarka ne, kai maza maza ka je ka toshe su. Kai ka san wanda suke ma munafurci, ka san su, ba sai an gaya ma ba, ka je ka toshe su. Sai na uku, malamin Islamiyya. Kana posting ka je gidan biki kuma ka je kana yan rawa, kana wata yar sharholiya kaɗan, washe gari za a fara ma wa'azi. Kana shiga Islamiyya washe gari malam zai janyo hadisin da ya haramta sharholiya. To ka je ka cire malamin Islamiyya da kallon WhatsApp status ɗin, ka zo ka gode wa Alhaji Abis. In ba haka ba sai ka ji ana janyo hadisi jahannama khalidina fiya abada. Sai na gaba, exes ɗinka, tsohuwar budurwarka ne ko kuma tsohon saurayinki ne, me yake a status ɗinki? Musamman ma idan rabuwar uwa ka uba ka akai, wato rabuwar banje banje akai. Sai na ƙarshe, ko kuma ba ni ba ku aka kakku ce na ziga ku, amma dai kun ji waɗannan huɗubar, ku gaya mu in kuna so a ci gaba.